Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Tana zaune a kan sallaya tana addu'o'i. Hannu ta ɗaga sama tana addu'a, hawaye na gangaro mata. Allah, ka fi ni sanin komai. Allah, ka san me ke faruwa da ɗana. Ya Allah, na roƙe ka, ka dawo min da shi gare ni. Allah, ka kare shi a duk abubuwan da yake yi. Allah, ka shiga al'amarinsa. Hawaye ta goge tana tashi ta naɗe sallayar ta fito falo. Yau girkinta ne, amma da tun safe ya fita gidan, kuma kafin ya dawo sai kusan 10n dare. Abincin dare ta dafa tuwo ne da miyar agushi, don favorite ɗin Saif ne. Tana gamawa ta haɗa a kula ta saka a basket ta nufi ɓangaren sa da addu'ar Allah ya sa kar ya mata wulakanci. Kowar ta isa ɓangaren a buɗe yake, tun bayan fitar Ammar ba a rufe ba. Sallama ta yi ta shiga falon, zuciyarta na harbawa cike da tsoron ɗan nata. A inda Ammar ya bar shi a nan yake, bai tashi ba. Ya ji sallamar sarai amma bai amsa ba, kuma bai ɗaga kai ya kalle ta ba. Inda yake ta iso tana kallon yanda ya koma. Ƙwalla ta ji yana ƙoƙarin zubo mata. Ta yi saurin saka hannu ta goge tana cewa, "Saif." Bai kula ta ba, ya ci gaba da kallon wayarsa. Sake kiran sunansa ta yi a karo na biyu, nan ma bai amsa ba. Zama ta yi a kusa da shi, da sauri ya tashi tsaye zai tafi. Hannunsa ta kama, hawaye na zarya akan fuskarta tana faɗin, "Ka saurare ni mana ko sau ɗaya ne yaro na. Ni fa mahaifiyarka ce." Limshe idanu yayi yana jin wani iri a zuciyarsa game da kukan nata, kuma ya gagara ƙwace hannunsa daga nata, sannan ya gagara tafiya. Haka kawai ya tsinci kansa da zama a gefenta. Numfashi ta sauke tana cewa, "Saif, ka ci abinci, dan Allah, ba dan ni ba." Gyaɗa mata kai yayi, duk da kuwa bai juyo ya kalle ta ba, sai ta sake cewa, "Dubi yanda ka rame kamar ba kai ba. Shin menene ya same ka?" Muryarsa can ƙasa ƙasa ya furta, "Babu komai." Sanyi ta ji a ranta jin cewa ya mata magana. Hakan ya sa ta ce, "Bari na zuba maka abincin ko? Ba yanzu zan ci ba. Idan ina buƙata an jima zan ɗiba. Ki tashi ki tafi, kaina yana ciwo." Ya faɗa yana limshe ido. Gyaɗa kai ta yi tana tashi da sauri ta nufi ƙofa. Tana tafiya tana juyowa tana ganin sa har ta fice. Tashi ya rufe ƙofar ya koma ya kwanta. Ko da ya kwanta yana kwance amma ba bacci yake yi ba, idanunsa ne kawai a rufe, amma zuciyarsa a buɗe take. Tunaninta yake yi ko a zaune ko a kwance, ya rasa ta ina zai samo ta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya tashi, yana buɗe abincin da Umma ta kawo masa. Duk da ya san favorite ɗinsa ne, amma ba a lokacin nan yake buƙata ba. Tsakura yayi ya rufe, kana ya tashi ya nufi ɗakinsa. Momi kuwa yau hankalinta kwata-kwata baya jikinta. Tunda aka kira ta a waya aka ce Saif baya fita, kullum yana gida. Ta rasa wani hanya za ta bi don a kashe mata shi. Gashi ba ma zuwa wurin da yake ba, balle ta saka masa poison a cikin abinci. Tana cikin tunanin zucin ne aka yi sallama. Ɗago da kai ta yi tana kallon matar ta shigo. Lukuta ce kuma baka, ba wani kyawu ne da ita ba, sannan ba ta da tsayi. Ƙawar Momi ce wacce suke kullawa tare, wato Fauziya. Murmushi Momi ta yi mata tana tashi tsaye. Rungumar junansu suka yi, Fauziya na cewa, "Me ya faru na ganki duk cikin damuwa? Shin akwai wani abu ne?" "Ai gwarar da kika zo Fauziya. Zauna tukunna na kawo miki ruwa da abinci sai mu fara." Momi ta faɗa tana wucewa kicin don samo mata abin da za ta ci. Kallon falon Fauziya ta fara yi tana taɓe baki tare da ɓacin rai wanda lokaci ɗaya ya bayyana akan fuskarta. A ranta ta ce, "Idan ban fitar da ke daga gidan nan ba, hankalina ba zai kwanta ba sam. Kina cikin daula, ni kuma ina can ina neman abin da zan ci." Isowa Momi ta yi da tire a hannunta wanda ke ɗauke da drinks da kuma abinci. Ajiye mata ta yi tana cewa, "Ki ci abinci kin ji kafin mu ɗora." "To," cewar Fauziya, ta fara cin abincin tana sauri don yunwa dama take ji. Sai ta gama cinyewa tas kafin ta ɗago ta kalli Momi tana faɗin, "Uhum, ina sauraron ki ƙawata, me yake gudana?" Gyara zama Momi ta yi tana cewa, "Fauziya, sanin kanki ne cewa tunda Alhaji ya auro ni ban taɓa haihuwa ba ko?" "Ƙwarai kuwa, ni ce shaida." "Yauwa, kuma kin san ba da mahaifata na yi kafin har aka yi min aiki akan Alhaji don duk na samu na mallake shi ko?" "Mm, menene ya faru?" "To ai na ga kin mallake shi don aikin malamin nan baya faɗuwa ƙasa banza." "Eh, tabbas na mallaki Alhaji, sai dai ba kalan yadda nake so ba Fauziya. Na mallake shi ne na wucin gadi kafin waccan kafaran matar tasa ta yi aika aika ta ƙwace min shi." "Gaskiya Lubuna kin yi sake, wai har a ƙwace miki mijinki? To Fauziya, yaya zan yi? Ni yanzu wannan ɗan iskan nasa nake son kashewa ma. Na saka a kashe shi wai ya ɓace musu." "Kina nufin Saif?" "Eh, shi nake nufi. To mu je wajen bokanmu mana. Ai kin san ƙaramin aiki ne ko in dai kashe mutum ne." Cewar Fauziya tana washe mata baki. Jijjiga kai ta yi tana cewa, "To bar na ɗauko mayafi na mu je ko?" "Eh gaskiya, maza ki tashi ki yi sauri.
Don zama bata kama ki ba. Ta yi maganar tana nuna abin ya dame ta. Mummy na shiga ciki Fauziya ta kwashe da dariya tana buɗe gorar Five Alive ta kifa a baki. Safira kam fitowa ta yi daga cikin bukkan tana kallon gurin. Gida ne a zagaye da wajen, sai bukka guda uku da suke wajen. Ga bishiyoyi na shan iska har da bishiyar mangwaro wanda ya zubo ƙasa kuma ya nuna. Gefe kuma na lemon. Murmushi ta yi tana gyara rigar da yake jikinta wanda Inna ta bata. Doguwar riga ce mai ratsin ja da bulu. Tsayin ya mata yawa sosai, amma faɗin cicif ɗinta don har saman ƙirjinta ya matse. Ta ɗan yi haske sai dai ba sosai ba. Kuma fuskarta ya ɗan cika, hancin nan nata ya fito, ga ido gwanin ban sha'awa. Sai ƙaramin laɓanta da yake pink color kullum. Gyale ne baƙi irin na abaya a kanta, gashin kanta ya ɗan fito kaɗan, ana kallon baƙin gashin nata. Takowa ta fara yi zuwa gurin bishiyar mangwaro tana murmushi. Zama ta yi a kujerar da yake gurin tana tsinko guda ɗaya. Butar da ke gabanta ta ɗauka ta wanke mangwaron kafin ta yi bismillah ta fara sha har da wani limshe idanu. Don mangwaron ya nuna sosai kuma ya yi zaƙi. Inna da fitowarta daga ban ɗaki kenan hannunta riƙe da buta ta tsaya tana kallonta. Murmushi ita ma ta yi tana isowa gurin da take ta zauna. Buɗe idanu Safira ta yi tana kallon Inna, kunya ta ji, hakan yasa ta sunkuyar da kanta tana faɗin, "Inna, yaushe kika fito?" Murmushi Inna ta yi mata tana cewa, "Ina zaki sani kuwa, tunda kin limshe idanu kina jin daɗin mangwaro." Dariya ta yi mata wanda ya bayyanar da asalin kyawunta. Haƙoranta da suke farare tas suka bayyana, wushiryarta ma ya bayyana, ƙaramin dimple ɗinta ya lotsa. Inna a zuciyar ta furta, "Tabbas Allah ya yi halitta, masha Allah." Muryar ta ji tana cewa, "Inna, ba mangwaro ake cewa ba fa, mango ake faɗi." Ta ƙara shi magana tana dariya. "Yoni ina na sani, dama Janna ce mai wannan takuran sai ta gyara min, ke ma kuma gashi kin zo." "Inna, wace ce kuma Janna?" Numfashi ta sauke kafin ta ce, "Janna ɗiyata ce, sai dai kwanaki 2 ba ta nan an neme ta an rasa sakamakon abin da Baffa ya yi mata." Maido da hankalinta ta yi tana faɗin, "Inna, me Baffan ya yi mata?" Safira kenan, Baffa akan kuɗi zai iya aikata komai, ciki kuwa har da siyar da ɗiyarsa. A razane Safira ta ajiye mangwaron da ke hannunta tana faɗin, "Inna, ban gane ba samsam. Kina nufin na gudu ban tsira ba? Ita Jannan tana ina?" Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi tana cewa, "Ina ga yau zai yi kusan wata 7 ko 8 kenan rabona da sanya ta a idanuna." "To menene ya faru da ita?" "Dogon labari ne fa. Komai tsayinsa zan saurara. Burina kawai na ji menene ya faru." Gyara zama Inna ta yi tare da cewa, Jannatin tana da shekara 16 suke tare da wani saurayinta mai suna Saifullahi. "Saifullahi?" Safira ta maimaita sunan. Dago kai Inna ta yi ta ce, "Kin san shi ne?" Saurin girgiza mata kai ta yi ta ce, "A'a, sunan ne kawai na tuna da mai shi. Amma ina jinki, sai aka yi yaya?" Ci gaba ta yi da cewa, Saifullahi yana zuwa gidan nan su daɗe suna hira. Don sun kusa shekara 3 suna tare, sai dai ko magabatansa bai taɓa turowa ba. Ko a gida ma ba a san shi ba. Kawai labarinsa nake ji a gurinta. Ana haka sai ta zo ta same ni da batun cewa zai tafi karatu, idan ya dawo zai turo manyansa. Na yi masa fatan alkhairi. Bayan tafiyarsa sai Baffa ya bijiro da zancen cewa zai aurar da Janna. Nan ta ce tana da wanda take so, shi kuma da ya ga kuɗi ya ce sam sai wanda yake so za ta aura. Washe gari kawai muka nemi Janna muka rasa. Ashe Baffa ya riga da ya karɓi kuɗi a hannun mutumin da zai aura masa ita. Mu ba mu sani ba, babu inda ba mu je neman ta ba, amma babu ita, babu labarinta. Har yau ɗin nan da nake baki labari. Inda ta ƙarashe magana a raunane, dan da alama tana jin zafin abin a cikin ranta. Murmushi Safira ta sauke a ranta tana cewa, nata da sauƙi akan nawa. A zahiri kuma ta ce, "Inna, ki yi haƙuri, Allah zai bayyana miki ita. Addu'ar da muke ta yi kullum kenan." Shiru ne ya biyo baya na ɗan wasu mintuna kafin Safira ta ce, "Inna, shi kuma saurayin nata bai zo ba ne tun bayan ɓacewarta? Har yau ban sake ganin sa ba." Mamaki abin ya bata, hakan ya sa ta ce, "Kuma an tabbatar babu sa hannunsa a cikin ɓacewar tata?" Ta ce, "Safira kenan, ai su masu kuɗi lamarinsu daban ne, ba mu duba ba har yau." Inna ta faɗa a sanyaye. Babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu. Kafin daga bisani Safira ta tashi tana cewa, "Inna, bari na shiga daga ciki." Gyaɗa mata kai ta yi, daga haka ta shige. Baffa kam yau ba a gida ya wuni ba, kasancewar ba sana'a yake yi ba sai zaman banza. Hakan ya sa ya shirya ya fito kasuwa, ko Allah zai sa ya samu na bakin salati. Tafiya yake yi akan kwalta har zuwa post office. Yana tafiya yana magana kamar zararre. Hoton Safira ya gani manne a jikin wani signboard. An rubuta Mist da babban baki. Cak ya tsaya yana kallon hoton mai kyau. Shiru ya yi. Har zai wuce sai ya dawo ya ga wani mutum kamar ɗan sanda yana tsaye da baƙin kaya. A ɗan tsorace ya ce, "Ina wuni yallaɓai?" Ya yi maganar yana ɗan durƙusa masa.
Kallonsa mutumin ya yana cewa, "Lafiya lau baba, ka tashi lafiya?" Tashi tsaye yayi kafin ya ce, "Don Allah yaro na, me wannan hoton yayi aka manna?" Ya nuna hoton Safira. Kallon hoton mutumin yayi kafin ya dubi Baffa yana cewa, "Baba, ɓacewa ta yi ana neman ta, kuma dukkan wanda ya same ta za a bashi ₦1 miliyan tare da mota BMW, sannan kuma a kai shi hajji." Sakin baki Baffa yayi cikin ƙoƙarin haɗa maganar ya ce, "Miliyan 1, miliyan 1 akan wannan, kuma har da zuwa aikin hajji?" "Eh baba, insha Allah haka abin yake." Wani dariyar hauka Baffa ya tafka yana cewa, "Ashe arziki na ya zo. Cai, ai ko kashe mutum ta yi ta gudu, to wallahi sai na nuna ta." Kafin ya dubi mutumin yana cewa, "Yauwa yaro na, wane ne zai bada kuɗin?" Murmushi kawai mutumin ya yi masa don ya ɗauka Baffa ba shi da hankali. Hakan ya sa ya ce, "Ka san inda take ne? Idan ka sani yanzu zan haɗa motoci mu je mu ɗauko ta sai a baka kuɗin." Tsalle ya buga yana tafa cinyarsa ya ce, "Alƙur'an mu je, idan ba ku ganta ba ku kashe ni. Yarinyar ai tana gidana tsawon watanni 2 yanzu, mu je mu je na nuna maka ita." Mutumin ya kalle shi ya ce, "Wace unguwa ce?" Ya faɗa masa sunan unguwar. Waya mutumin ya ciro yana danna wani namba. Bugu ɗaya aka ɗauka. Ta cikin wayar mutumin ya ce, "John, any news?" Cikin harshen Turanci ya ce, "Eh, wani ya zo wai ya santa tana Bulunkutu. Wai a gidansa take tun bayan watanni 2." "Good job. Kuna ina? Ga mu nan zuwa." "Post office." "Ok, ga mu nan zuwa." Nan aka kashe wayar. Kallonsa Baffa yayi yana cewa, "Ka zo mu je mana, ku yi sauri ku bani kuɗin." "Kaga, kwantar da hankalinka mana. A hirɗinka ni za ka zaga?" Da yake mutumin da Turanci ya yi maganar shi yasa Baffa bai san me ya faɗa ba. Murmushi John ya masa yana cewa, "Kaga, ba zakin ka nayi ba. Yo ni na ɗauka ai zagi na kai." "A'a, ni na isa na zagi mai miliyan 1?" Ya faɗa yana dariya. Wani baza riga Baffa yayi yana hura hanci ya ce, "To mu je." "A'a, muna jiran motoci ne su iso sai mu tafi." "To shikenan, babu matsala." Sun kai kusan mintuna 10 a wurin suna tsaye jiran motocin. Duk bayan minti ɗaya Baffa yana cewa mu je. Tun John yana kula shi har ya share shi. Motoci ne suka tsaya a gabansu guda uku, duk baƙaƙe sun sha tinted. Na tsakiyar ne aka buɗe aka fito. Sagir ne shi ma sanye yake da baƙaƙen kaya. Kallon su Baffa yana cewa, "Mu je da wuri mana, ni ku bani kuɗi na, za ku rusa min shiri na fa. Ina so na ƙara aure ne dama." Sagir ya ce, "Sannu baba." "Yauwa, sannun ka yaro. Kaga, kar ka sa mu je a banza ba mu same ta ba." Buɗe baki yayi yana kallon sa kafin ya ce, "Idan ba ku ganta ba ku kashe ni wallahi. Ko kuma ku kai ni gidan gyaran hali." Jijjiga kai Sagir yayi yana cewa, "Mu je to," kafin ya kalli John ya jinjina masa hannu alamar yabo. Buɗe masa wajen mai zaman banza Sagir yayi ya shiga kafin suka tada motar suka nufi hanyar unguwar Bulunkutu. Mintuna 33 suka ɗauka kafin suka iso unguwar. Daidai layin da zai sada ka da gidan suka yi parking, Sagir da Baffa da John suka fito, sai mota ta gaba securities ne guda biyu, haka ma na baya. Kallonsu Sagir yayi yana cewa, "Ku ku tsaya a nan, kar ku bar kowa ya shigo." Ya nuna securities ɗin guda uku kafin ya kalli John da ɗaya securities ya ce, "Ku mu je." Don tuni Baffa ya yi gaba. Yana shiga cikin filin gidan ya ɗaga murya ya fara cewa, "Innar Janna, ki fito da wannan yarinyar, an zo ɗaukar ta." Jin haka ya sa su Sagir isowa da wuri. Inna da take ɗaki ta fito babu shiri don ta san halin mijin nata. Ƙila an masa tayin kuɗi ne shine ya zo zai sayar da ita. Cak Inna ta tsaya tana kallon su, a ɗan tsorace ta kalli Baffa tana faɗin, "Kai kuma malam, yau da wannan masifar muka tashi?" "Ke, ki min shiru da Allah, ki fito da yarinyar nan." Jiki a sanyaye Inna ta shiga ɗakin da Safira take don ta fito da ita. Kusan minti ɗaya ta fito a burkice ta ce, "Malam, ban fa ganta ba." Daidai lokacin da Safira ta fito daga ban ɗaki, hannunta riƙe da buta, ta ji ana hayaniya, shi ya sa ma ta fito, amma bata gama uzurinta ba. Ajiye butar ta yi tana cewa, "Inna gani, na shiga bayan gida ne dama. Menene yake faruwa na ji surutu?" Maganar ta ne ya katse lokacin da ta haɗa idanu da Sagir, wanda jin muryarta ya sa ya juyo. Da hannu take nuna shi cikin ƙoƙarin haɗa kalmomin furta "Me za ku yi min?" A hankali Sagir ya fara takowa inda take cikin hikima yana faɗin, "Kinga, babu abin da za mu yi miki, ki taimaka wa rayuwar bawan Allah ki zo mu koma. Sa yana dab da rasa ransa a kanki, don Allah ki zo mu je." Baya ita ma ta fara yi tana cewa, "Babu inda zan je, sai me idan ya mutu ɗin? Ai dama ya cancanci mutuwa, irin mutuwar da ba imani wanda tifa zai taka shi." Baffa ya saurin cewa, "Kinga, Safira kike da suna ko Sufi, ki zo ki bi su don a samu a sallame ni. Don gidan nan babu wajen zaman ki kuma." John ya dakatar da shi ta hanyar nuna shi da hannu yana cewa, "Baba, ka kama bakinka, ita ɗin fa babe ɗin uban gidanmu ce, don haka ka ba a hankali." Tsit Baffa yayi yana zuru-zuru da idanu. Don yadda John ɗin ya yi masa magana Kai zaka gane, gargaɗi yayi masa. Inna kuwa hawaye ta fara don Safira tausayi take bata. Ci gaba da magana Safira ta yi tana cewa, ka je ka faɗa masa cewar har abada ba zan zo ba, kuma zan zauna zaman jiran labarin mutuwarsa. Haɗiye yawu ya yi kafin ya ce, sorry don Allah, amma ko sau ɗaya ne ki zo mu je ki gan shi. Ba zan je ba, Alƙur'an sai kin je, ni za ki tona wa asiri? Na miki rana shine kike so ki yi min dare? Ashe ba ki da mutunci? Baffa ya faɗa kamar zai haukace dan baƙin ciki. Kallonsa Safira ta yi ta kalli Inna, gyaɗa mata kai Inna ta yi tana limshe idanu. Jinjina kai Safira ta yi don ta gane maganar. Kafin ta kalli Sagir ta ce, shikenan mu je na gan shi sai na dawo. Da sauri Sagir ya ce, yauwa, thank you so much. Hararsa ta yi, kana ta nufi ɗakin da take zama, minti kaɗan ta fito sanye da hijabi blue wanda Inna ta bata. Sosai ya yi mata kyau don ya karɓi fatarta. Kallon Inna ta yi lokaci guda hawaye ya zubo mata, da sauri ta rungume ta tana kuka, sakin baki Baffa ya yi. A hasale ya ce, wannan munafurcin fa har ina, yaushe kuka saba ban sani ba, idan ma wani siddabarin kike kulla mata to a hirɗinki, don kuɗi kam kamar na samu. Sakin juna suka yi, Safira ta yi gaba, su Sagir suna mara mata baya. Da sauri John ya buɗe mata gidan baya. Da gudu Baffa ya zo ya shige motar yana faɗin, haka kawai na taimaka muku za ku gudu? Ai ba ku isa ba, cap ɗijan, sai kun biya ni kuɗina, ni da haƙƙina. Babu wanda ya kula shi har ya gama surutansa. Hawaye Safira take yi tana kallon Inna wacce ita ma take hawaye. Shiga motar ta yi, John ya rufe, su ma suka shiga aka fice daga unguwar da gudu kamar za su tashi sama. Saifullahi kam tun bayan da Ammar ya masa faɗa akan tunane-tunanen da yake yi kullum bai kuma sake zama ya yi dogon tunani ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Haka kuma tunda Umma ta kawo masa abinci ya ci, ya ji kawai yana son sake cin wani girkin nata. Yau Litinin ya san yana da shari'a ƙarfe 10 akan wani fyaɗe da aka yi wa yarinya 'yar shekara 10. Hakan ya sa ya shirya cikin kayansa na lauya wanda ya yi masa kyau sosai, kamar ka sace shi ka gudu. Gemunsa wanda rabansa da ya yi kyau haka tun bayan tafiyar Safira, shafawa yayi yana murmushi wanda ya rasa gane ko na menene. Jakarsa ya riƙe a hannu, sai kuma hularsa da rigarsa irin nasa na baristoci. Murmushi yayi yana riƙe da wayoyinsa ya fita daga ɓangaren. Kallon apartment ɗin yayi kafin ya ji yana nufar na Umma. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ƙofar kamar zai shiga kamar ba zai shiga ba. Hannu ya saka ya tura, yana saka ƙafarsa na dama tare da yin sallama ciki-ciki. Ƙamshin turaren wuta ne ya yi masa sannu da zuwa. Limshe idanu ya yi, don rabon da ya ji wannan ƙamshin tun yana da shekaru 23. Takowa ya yi zuwa tsakiyar falon yana kallon hanyar kicin da ya ji motsi. Umma ce ta fito da food flask a hannunta za ta kai dining table. Haɗa idanu suka yi. Da sauri ta je flask ɗin a dining ta dawo inda yake tsaye ta zuba masa idanu. Sanyayyen murmushin nan nasa da ta daɗe bata gani ba yayi, bata ƙara barkicewa ba sai ta ji ya ce ina kwana. Da sauri ta kalli fuskarsa ta ce lafiya lau Saif. Kallon inda ta ajiye flask ɗin yayi yana faɗin akwai abincin ne? Da sauri ta ce eh, ka zo na zuba maka. Dan ɓata fuska ya ce no, ba zan ci a nan ba, ki zuba min dai zan tafi da shi. Jinjina kai ta yi, jiki na ɓari ta nufi kicin ɗin. Basket ta ɗauko ɗan medium, ta ɗauko ɗan madaidaicin food flask da kuma tea flask ta fito lokacin da yake zaune a kan kujera. Tana kallonsa tana murmushi tare da addu'a a ranta. Allah ya sa ɗanta ya dawo gare ta. Potato da ƙwai ta soya ta zuba masa, sai ruwan shayi da ta zuba a cikin tea flask ɗin. Sai Milo da madara na sachet ta saka masa guda biyu. Kana ta zuge zip ɗin basket ɗin tana ɗaukowa. Tashi yayi ya saka hannu zai karɓa, girgiza masa kai ta yi ta ce zan kai maka har mota. Yau dai ka zo gurina cin abinci bayan shekaru da dama. Bai ce mata komai ba ya nufi hanyar fita. Ta mara masa baya har compound ɗin gidan. Ƙarasowa ta yi zuwa inda yake sai ta ji yana faɗin idan shi Sagir zai fita shi shi kaɗai to me yasa zai ɗebi sauran securities ɗin, ni wane ne zai kai ni yanzu? Ya faɗa a fusace yana danna waya da alama kira yake yi. Hannu Umma ta sa ta karɓi wayar tasa, da sauri ya ɗago kai don ganin wani isasshen ne. Lokacin da ya ga ita ce sai ya kawar da kai yana cewa zan yi kira ne, za ka yi lattifa. Ka yi haƙuri, baka san wani uzuri ne ya fitar da shi ba. Akwai sauran securities ɗin daddyn ka sai su kai ka. Umma ta faɗa cikin kwantar da murya. Shiru ya yi kafin ya jinjina kai, inda securities ɗin daddyn nasa suke ya kalla yana ɗaga musu hannu. Nan da nan kuwa suka iso gurinsa. Umma ce ta faɗa musu cewa za su kai Saif. Nan suka kawo mota guda uku. Buɗe masa suka yi ya shiga. Umma ta ajiye masa basket ɗin tana faɗin ga wayarka. Ya karɓa ta kuma cewa Allah ya tsare ya baka lada, sannan Allah ya baka sa'a a dukkan shari'ar da zaka gudanar. Allah ya kauda hau. Limshe idanu yayi yana ɗago kai ya kalle ta ya furta amin. Da haka suka fice daga gidan kafin Umma ta nufi ɗakinta.
Komai da ya faru akan idanun mom ne. Har sai da ya fita daga gidan kafin ta sauke labulen tana farta, lallai akwai bala'i. Kut, wai matar nan da wani boka ta dogara ne? Dole ne na koma gurin malamin nan a sake yi min aiki a kansa. Da haka ta koma ɗakinta tana ta faman surutai. A can High Court kuwa, yana zuwa ya wuce ofis ɗinsa ya ci abinci, yana ci yana yaba daɗin da ya yi. Tun bayan da ya gudanar da shari'a ta ƙarfe 10, ba shi ne ya samu kansa ba sai guraren ƙarfe 12 da wasu mintuna. Suna zaune shi da Ammar a ofis suna hira, wayarsa ya ji ta fara ringing, dubawa ya yi, ganin Sagir ne ya sa ya ɗauka, rai a ɓace ya fara cewa, "Wai Sagir, ina ka shiga ne tun da safe? Bayan kuma ka san babu wanda zai kai ni gurin aiki." Ta cikin wayar ya ce, "Sorry sir." Numfashi ya sauke ya ce, "Menene ya faru?" Sagir ya ce, "Sir, kana gurin aikin ne ko za ka koma gida ko kuma gidanka? Lafiya kake tambaya ta haka?" Cewar Saif cike da mamaki. Sagir ya kuma cewa, "Sir, na samo maka Safi." Ai bai karasa ba, Saif ya miƙe a haukace yana cewa, "Safira ta ka samo min? A ina kuke yanzu? Tana lafiya ko? Babu abin da ya same ta ko? Ta ci abinci? Ka faɗa min inda suke, gani nan zuwa yanzu yanzu." Ta cikin wayar Sagir ya ce, "Sir, muna gidanka na GRA." "Okay" kawai ya ce yana ɗaukar makullin mota zai fita. Tare hanya Ammar ya yi yana masa kallon mahaukaci, a fusace ya ce, "Malam, ka bani guri na wuce don Allah." "Baka cikin hankalinka Saif, saboda haka ba zan bari ka yi driving ba, sai dai mu je tare." Cilla masa key ɗin motar yayi ya karɓa, suka fito harabar kotun wanda yake nan cike da mutane. Ta baya suka bi don gudun idon mutane. Inda motar Ammar yake fake suka nufa, ya buɗe da sauri. Saif ya shiga gurin mai zaman banza, Ammar kuma ya shiga gurin driver. Da ƙarfi ya fusgi motar suna barin gurin. Gudu Ammar yake tsalawa a tsakiyar titi kamar ba gobe. Kai tsaye titin da zai sada su da GRA suka nufa. Har suka iso bakin gate ɗin gidan babu wanda ya yi wani magana. Hon Ammar ya danna, mai gadi ya wangale gate ɗin suka shiga. Ko parking daidai Ammar bai yi ba, Saif ya fice da sauri har yana ƙoƙarin faɗuwa. Da ke Sagir ya san pin ɗin ƙofar falon, hakan ya sa ya buɗe musu, shi da Safira da Baffa suka shiga, sauran kuma suka tsaya a bakin ƙofa. Kallon su Saif ya yi kafin ya saka hannu a jikin ƙofar. Sai da ya yi scanning kafin ƙofar ta buɗe, a haukace ya shigo falon, yana tsayawa cak lokacin da idanuwansa suka sauka cikin nata, kasa ɗaukewa ya yi, haka ita ma. A slow motion ya iso inda take, kafin ta ankara ya rungume ta da ƙarfi. Yana sauke ajiyar zuciya, wani irin sanyi ne mai ratsa jiki ya mamaye shi. Sun fi minti 5 a haka, Baffa ya saki baki yana kallon su, haka ma Sagir. Ammar kuwa guri ya samu ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, shi ma ya zuba musu idanu. A hankali ya fara gane me yake faruwa. Tunawa da a jikin wanda take ta yi, hakan ya sa ta fara mutsu-mutsun ƙwace kanta. Sake manne ta yayi tsamtsam a ƙirjinsa yana ci gaba da sauke ajiyar zuciya. "Ka sake ni, ni kam, ka matse ni sosai." Girgiza kai yayi yana ɗan sassauta riƙon don shi ma ya san ya matse ta sosai. "Ni ka ƙyale ni da Allah," ta faɗa a fusace tana ture shi daga jikinta, wanda ko motsi bai yi ba balle ta yi tunanin zai turu. Jin ɗigon ruwa a wuyanta ne ya sa ta yi mamaki. Ammar ne ya taso ya zo ya ɓamɓare shi daga jikinta da ƙyar. Hannu ta sa a wuyanta tana lakato ɗigon ruwan. Kallo take yi kafin da sauri ta kalli fuskarsa wanda hawaye suka wanke. Ammar da mamaki ya ce, "Saif, kuka kake yi?" Sagir ya yi sauri ya fita daga falon don kukan ubangidan nasa tamkar karaya ne a gare shi. Baffa kuma ya samu guri ya zauna a kan kafet yana tuna ina ya san wannan fuskar. Zubar da gwiwoyinsa ya yi a gabanta yana haɗe hannaye bibbiyu yayin da idanunsa ke zubar da ƙwalla. Ammar da mamaki ya kama shi ya saki baki yana kallon ikon Allah. Magana ya fara yi cikin muryar kuka. "Na roƙe ki don girman Allah ki yi haƙuri." Shiru Safira ta yi tana kallon abin da yake yi tana mamaki. Ba ta yarda ya zauce ba sai ta ji yana cewa, "Ki taimaki rayuwata, ki zo ki zauna da ni. Safira, ki yi haƙuri da dukkan abubuwan da na yi miki. Na san ni butuli ne, ni kaina na sani, amma ki taimaka min ki yafe min." Ya ƙarashe maganar yana kama ƙafarta. Ammar kamar ya yi kuka ya ce, "Saif, ko dai ka zare ne, kuka kake yi wa mace? Mace ce fa a gabanka." Bai kula shi ba ya ci gaba da faɗin, "Dan Allah ki yarda ki aure ni," ya faɗa yana damƙe ƙafafuwanta. "Ni?" Ta tambaya da mamaki da kuma al'ajabi. Ammar ya ce, "Uhum," ya faɗa yana harɗe hannuwansa a ƙirji. "Ni karuwar ce kake so da aure kuma? Ko ka manta da maganganun da ka faɗa min ne? Cewa kai wai cutar da kai na zo na yi, sannan ka ce ni ba mutuniyar arziki ba ce, har da ce min an yi asarar haihuwata. Sannan ka ce ko iyayena ba su bani tarbiyya ba ne, a cewar ka ai yaran talakawa ba a musu halacci sai sun mayar maka da sharri." Miƙewa tsayayye yana faɗin, "Eh, na san na faɗa hakan, amma ai, amma me Saif, kora ta fa kai daga gidanka.
Kana faɗin ga hanya nan daga nan har lahira, ko shi ma ka manta? A'a, duk a cikin rashin hankali na yi wallahi, kar sanadiyar ki na mutu, ya faɗa a wani irin yanayi da ba zai misaltu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.